To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, gani yau ma Allah ka ni baby nice ce ta ku da basal gida gida, Asma'un Kurna, Asma'un Rijiyar Lemo, Asma'un Bacirawa, Asma'un Kuntare, Asma'u ce daga garin Madobi, daga Dan Bata, daga Bagwai, daga Sumaila, daga ke gani nan dai ko ina ma dai in gaya miki Asma'u kuɗi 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 ɗi. To ba sauraro, ga mu Allah ya kama tare da bazawara ta ɗan garuwa, bazawara mai dubu dubu, bazawara mai nisan kiwo. A shirin da ya gabata karo na tara, idan masu sauraro suna biye da mu a wancan lokaci, mun tsaya ne a inda muka ji kin zo gida kuna waya da shi akan cewa za ki dawo a baki yarinya, kika ce in dai an amince da a baki ita da yadda ake ciki dai.
A bani
To wai me ya ci gaba da faruwa daga nan?
To, jama'a assalamu alaikum. Da na tambayi yarinyar daga ƙarshe dai baban namu ya ɗauke ta ya bani ita, muka taho tare. Muka taho, ya ji daɗi lokacin da aka taho da ita. To ita kuma matarsa sai ta nuna bata ji daɗin zuwan wannan yarinya ba. Eh, gaskiya, dan wani lokacin ma sai ɗanta, ashe da ke ɗanta ya girmi ita yarinyar da aka bani. Nan lokacin ba za ta wuce irin shekara 5 ba, ita kuma ɗanta zai yi kamar shekara 9 ma. To irin dai in yin suka yi abinsu na yara, ya ɗan daddake ta haka, sai ta nuna ma wai ai ba ma wani abu ba ne ba.
To.
Sai ta nuna ai ba wani abu ne, irin da ba za ta yi mishi faɗa ta nuna mishi daidai ba. Ni kuma ni ma ina dan yin dai kara, tunda dai ita arziki ta zo ci, ba gidansu ba ne ba. Wani lokacin sai in sa ta ɗaki ma mai zaman mu, sabanin wannan tsangwama ta da yake yi din bai daina ba. Bai daina ba, dan kamar ma ƙara mishi ma Ƙaimi aka yi akan wannan abin da yake ma.
Ƙaimi.
Ni kuma gashi ciki na yana ƙara girma. Ni kuma gashi ba wai wani taɓa yin, ban taɓa haihuwa ba, ballantana in san yacce zan yi da ciki, ko kuma in tafi awu, ko kuma in yi kaza kaza. Tunda shi an taɓa yi a gidansa, kamata shi zai ce yaushe zaki fara zuwa awu, ba ni ba. Haka dai ciki ya kai wata 5, ya kai wata 6, muna zaune dai da yarinyar nan. Ga 'ya'yansa fa suna tafiya makaranta, amma ita kuma wannan yarinyar da yasa aka ɗauko ta bai sa ta a makaranta ba. Sai nake mishi magana, nake cewa anya ko yarinyar nan bai kamata wani a sa ta a makaranta, ko ba makarantar da su wani suke yi ba 'ya'yan nasa, ya kamata ita ma ta daina zaman gidan nan. Tunda wani lokacin in tana zaune a cikin gidan, in mai wanke wanke ta zo, sai suna irin dai wasa cikin anti wance in zo in miki ɗauraya, sai ta ce zo ki min ɗauraya. Sai ya kasance sai a aike ta can, a aike ta can, ta tsalle tsalle dai, eh, ita babu zuwa makaranta. Sai na nuna mishi ya kamata a sa ta a makaranta. Wallahi har ya amince, ban sani ba wani tudu wani gangare, sai ya dawo yake cewa a dai bari a gani yanayin zaman nata. To yarinya ta saki jikinta dama. Kuma da farko da aka kai ni sai aka ce a bar min ita. A ran da aka kai ni ma da farko ita aka bar min, kwanan ta ɗaya sai ta ki zama, sai ya sa kanin ta washe gari kwanan mu 2 sai ya dawo da ita. To da ya dawo da ita ba a ƙara magana ba. To shine ai dalilin ma da yasa da na tambayi baban namu a wannan karan akan zan ta koma da ita, sai yake cewa to Allah sa ta zauna din. To shine ba, to kin ga ta saki jikinta ta ƙara wayo. Sai ta zauna haka dai muna, sai in sa ta a ɗaki haka, in ina ɗaki tana ɗaki, ina tsakar gida ina kicin, za ta zauna a kaman ƙofar kicin haka, tana dai min hira haka dai irin dai na yara dai, tunda ba wani shekaru ne da ita ba, bata wuce shekara 5 ba. To ana nan ana nan ya kisa ta a makaranta. In na mai magana sai ya ce a bari tukunna, in na mai magana ya ce a bari tukunna. Ni kuma kawai sai na ga na ce gaskiya tunda can tana zuwa makaranta, bai kamata a ce na ɗauko ta ba ta yi wata 2 ina ce a sa ta a makaranta ba a sa ta a makaranta ba. Idan kana ganin kamar na ɗora maka ɗawainiya ne, duk da dai dama kai ne ka ce in ɗauko ta, gaskiya gara a mai da yarinyar nan, tunda ni yanzu na ji ƙwarin jikina. To a lokacin bai yi magana ba saboda gaskiya yana so shi yayi alkhairi. Ni ban san me yasa yake cewa a'a ba. To sai na ƙara mishi magana na biyu, na ƙara mishi magana na uku, sai ya ce to shikenan, ni dai ban sani kawai. Sai ya ce to ba matsala, kawai wani ya zo ya ɗauke ta daga gida, za a zo a ɗauke ta ko kuma in sa daga nan a mai da ita. Sai na ce ba matsala, za a zo a ɗauke ta, tunda duk wanda za a bashi ita ba kamar ya ɗan uwanta ba. Sai na ce zan sa ƙanina ya zo ya ɗauke ta. Sai na kira babanmu na gaya mishi, na ce gaskiya ba zan ɓoye maka ba, kaji kaji abin da yake wakana, na ce a sa ta a makaranta ba a sa ta a makaranta ba, kuma nan kaga tana zuwa makaranta, bai kamata ta zauna ba ilimi ba, ba ta zuwa ko islamiyya, ƴaƴan shi suna zuwa boko. Na ce bai kamata in tauye mata haƙƙinta na ilimi saboda ni ba. Sai baban namu ya ce to babu damuwa, wani zai zo ya ɗauke ta. Sai na ce to, ya ce gobe ko jibi. To shi kuma baban namu ma gaskiya yana da irin azarbaɓi haka, sai ya ce gobe.
Eh, daman shi kuma dama yana da irin azarbabi, yana da irin me zan ce ne akan da yana da ƙawazuci, yana da kuma irin makwanda.
Ba azarbaɓi za ki ce ba. Ƙawazuci.
Daman fa ba kowa zai iya ba dan shi ba gaskiya.
Mm. Na gane, yana da son ɗa, eh.
Yana da son 'ya'ya.
Mm.
Sai ya ce gobe ma wane zai zo ya ɗauke ta. Kawai da safe sai ƙanina ya hawo mota ya ce gashi nan ya taho. Na ce to, sai na kira shi na gaya masa, na ce ga wani nan ya zo zai ɗauke ta su koma. To a yanda ma suka da baban namu da ƙanin nawa, idan ya zo kawai ya ɗauko ta su taho, kar ya kwana.
Inna lillahi, eh.
Saboda shi baya so ya ɗora, shi babanmu yana da wani abu, baya so ya ɗora mutum ɗawainiya.
Mm. Nauyi.
Eh, nauyi. Sai ce kawai ya ɗauko ta su kwana, in ya zo aka gaggaisa, in la'asar ta yi kawai ya juyo, dare ya kawo su. Tunda dai wanta ne dai tana jikinsa dai ko a mota ne dai ba wani abu ba ne ba.
Mm.
Sai ya ce to shikenan. Da ya zo shi kuma mai gidan namu sai ya hana shi ya tafi a ranar, sai ya ce ha bayan mata yi. Aka dai sauke shi dai ya ci abinci ya ƙoshi ya sha ya ƙoshi, sai ya ba da kuɗi, ya ba ƙaninsa kuɗi, sai ya ce a je a siyo wa yarinyar kaya.
Mm.
Irin dai katta a ce ta zo da iya suturin da ta zo da su ta koma da su.
Mm.
Dan shi mutum ne gaskiya mai alkhairi. Sai ya ba da kuɗi haka aka je aka siyo mata irin yan kanti kala biyu.
Mm.
Sai aka sa mata a jakarta. Ya ba wannan kanin nawa kuɗin mota, kuma daman shi ma daga gida ma an bashi kuɗin mota, sai ya irga 10,000 sai ya bashi ya ce ga kuɗin mota.
Mm.
To a lokacin ma 3,000 ne zai kawo shi gida daga garin.
Mm.
Eh, ya zo shi aka karya da safe, sai ya ɗauko ta suka taho da wannan jakar kaya tata.
Mm.
Sai na ji duk ba daɗi. Haka dai na ci gaba da zama, yau kunci gobe baƙin ciki, yau ban da abokin hira. Sai na zama ma abin tsokana da ke su ƙannensa, akwai ƙannensa magidanta fa.
Mm.
Da ƙannensa uku ne magidanta da suke gabansa a nan ɗin, kuma su ba sana'a suke ba, kinga shi zai ci da su, shi zai sha da su, shi zai musu sutura, ƙannan nasa fa.
Mm.
Shi zai kula kuma da gidan iyalansa na can ƙauye da suka baro suka taho gurinsa.
To, suka taho gurinsa.
Eh, duk wata zai ba kowannen su 30,000 ya ce ya je ya ci da iyalansa, kuma su a nan suke ci, sai kuma yayi su koyi sana'a sun ki su koyi, sun ki su koyi sana'a.
Mm, ya babu. Sun ƙi. To, su dai sun zauna, to ba gashi ya samu.
Eh, to kuma irin dai mutanen irin kin san mutane irin dai na karkara haka, kin san su babu ruwansu da wannan matar yayana ce ko matar kaza, duk maganar da ta fito daga bakin su suna iya faɗanta.
Mm. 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 A irin halinsu ba?
To eh, a irin halinsa, a irin halin su.
Mm. Kin san ai ko a ina kake, in dai mutum bai iya magana ba, ko a birni mutum yake, kawai zai mutum zai zubo maka zancensa.
Eh, gaskiya ba su iya kalamai ba. To sai ina kwance haka a ɗaki, ni tawa mata ishe ni, saboda ni lokacin nan ni fa gaskiya in Allah yana bani ciki mai laulayi, dan har na yau bana daina laulayi.
Mm.
Irin su yawu amai waye ɗin nan duk bana daina yi.
Mm.
Wani lokacin sai mutum ɗaya ya ɗaga labule na ya shigo ya ce wance ke, in yayi magana to inda yawu a bakina kin ga bai kyauta ma na yi magana ba, sai na je na yi abin da zai na zubar da shi.
Mm.
Shikenan sai ƙanin nasa ya zo shi haka ya ɗaga labule na yake mun magana. To ban mishi magana ba haka sai na tashi na je ni na yi abin da zan yi na dawo.
Mm. Mm.
Shikenan da ya zo ya same ni sai yake cewa ai ku mata ba a gane wata ma'amala ta shiga tsakaninku da mazajenku sai haka ta same ku. Na zo ina miki magana kina min wani shan ƙanshi.
Mm. To shi ina ruwansa da wannan?
To eh, kina min wani shan ƙanshi, kina min wani fuska. To ni abin da ya kawo ni kaza za ki bani. Ni kuma kawai lokacin da ya bani haushi sai na ce bani da shi. Kuma ina da shi, kawai sai na ce bani da shi ba zan bayar ba.
Mm.
Sai ya tafi, sai na fita sabgarsa. Sai na fita sabgarsa. To shikenan duk sanda ya shigo, to shi irin mutanen nan ne ma wanda ma in sun yi laifi ma ba sa bambance ma sun yi laifi ko ba su yi ba. Ba sa gane irin gaɓinta ne.
Gaɓanci kawai ya wuce.
To duk sanda zai shigo sai ya ɗaga labule na, ko ba wani abu zai ba sai ya ɗaga labule na, amarya, sai ni kuma sai in mai banza.
Mm.
Wata ran kawai da ya zo shi, to irin ranan da baya fita ne mai gidan yana zaune a baranda, to ni kuma ɗaki na ƙofar ɗakin nawa tana cikin baranda haka.
Mm. Mm.
To ina daga ciki ina kwance sai ya shigo yake cewa amarya ko bacci kike yi? Ni kuma sai na ce a'a suma nake yi. To wannan maganar shi kuma sai ta yi wannan dan uwan nashi ba daɗi.
Mm. Mm.
Shi mai gidan sai ya shigo shi, dan me zan ce wa na suma nake yi? Dan me zan ce kaza kaza, yanzu ya kyautu ki ce wa na suma kike yi kaza kaza kaza.
To, shi baya jin maganganun da yake.
Nace shi duk barin zancen da suke yi a tsakar gidan nan, nace ka taba ɗaga musu yatsa ka ce musu su bari?
Mm.
Ai mu wani lokacin ai a gaban su ai sai sun wuce ma zai ce ai wane ba shi da hankali, ko kuma a'a wane bai kamata ya ke yin wannan maganan da ku ba.
Yau yana ji wani lokacin ɓarin zancen? To, amma kuma ba zai musu magana ba.
Eh, kuma su ba zai musu shi da su ba, amma kuma mu in mun yi mishi, in mun yi musu mun mayar martani sai ya ce zai yi tsawa.
Mm. Mm.
Sai na ce ai kai ma ya kamata kake hana su kuma su daina shiga mana ɗaki kai tsaye, saboda uwar ɗaka sirrin me shi ne, bai san a wane yanayi zai same ni ba.
To, gaskiya.
Na ce ni fa mata aure ce ba kuma ƙanwarsa ba ce ni.
Mm.
Na ce kuma ko ƙanwarsa ce in dai na wuce munzalin da zai shiga min ɗaki kai tsaye bai kamata ya shiga ba.
Bai kamata ba gaskiya.
Na ce amma haka haka idan zai zo ya bankaɗa labule, kina da ruwan zafi da ke shi ma sarkin shan shayi ne, kina da ruwan zafi dan ko ba tafashashe haka zai ɗiba haka da empty ruwa sai ya tsoma Lipton a ciki ya amfani da shi.
Bare kuma matar yayansa. Mm.
To sai irin haka dai na daina na fita ma daga sabgar su. To ana nan ana nan sai ya ce min, sai nake mishi zance na ce ya kamata ina zuwa awo saboda gaskiya ciki na ya kai wajen wata 7 a lokacin.
Mm.
Na ce ya kamata ina zuwa awo, bai kamata ba a ci ciki na tun lokacin Da ina laulayi rabona da asibiti.
Da asibiti.
Eh, na ce ya kamata in je a duba lafiyata. To ai gani na kin yi shiru baki ce za ki je ba. Na ce ai ba sai na ce zan je ba, tunda kai ka taba zama da wadda ta taba zuwa awon.
Mm.
Ko ban ce zan je ba, kamata yi ma ita ta baka shawara ma in je ni, amma tunda bata baka shawara ba, kamata kai ma ka ce in je ni da kan.
Mm.
Sai ya ce to za ta raka ki. Kuma a gabanta ne muke magana, sai yake cewa za ta raka ki. Sai ke cewa za ki raka ta yi ko? Sai take cewa wannan asibitin da ake kai ni yana da ɗan nisa, wannan na kuɗin.
Mm.
To sai take cewa gaskiya yayi nisa, in dai awu ne ba zan iya samun awu ba, saboda shi awu ana fita da wuri, ba zan iya samu ba. Sai take cewa amma akwai na cikin unguwa haka, gwamnati ne shi ma, kuma dai gaskiya ana kashe kuɗi kafin a fara. Sai na ce mata to shikenan. Sai ta raka ni sau ɗaya, na je ɗaya, na je biyu, kafin na je na uku sun bani, da farko aka bani sati 4.
Mm.
To kafin ma na farko na ban ma je na biyun ba ni kaɗai ɗin. Kawai sai wannan tsangwamar da yake yi ɗin abu sai ƙaruwa yake, abu sai ƙaruwa yake. To daman kuma na yi mantuwa a baya lokacin da wannan cikin nawa yana wata 4, dalilin da ya sa ma ya ce in tafi gida.
Mm.
Haka kawai ina zaune sai irin na ci abinci haka da rana, sai na ji zuciya ta haka tana tashi, ƙirjina yana mun zafi, yana mun ciwo.
Mm.
Sai na tashi sai na ce kai, yau dai bana jin daɗi.
Mm.
Sai yake cewa lafiya? Na ce, sai ce yanzu fa kika ci abinci ko dai yaji yayi yawa a miyan? Sai na ce wallahi ba yaji a miyan nan, amma dai gaskiya bana jin daɗi, ƙirjina ciwo yake yi. Can ba sai ciwon ciki ba, na kama ciwon ciki, na kama murƙususu, duk na haɗa zufa na fita hayyaci na.
To.
Sai na ce anya ku ba asibiti za mu tafi ba? Sai ya ce to in shirya. Na shiga, kafin na shirya zan je asibitin nan kawai sai amai.
To.
Sai amai, sai na fito haka da gudu kafin na je irin kewayen baya inda ake wanke-wanke makwarara kenan, sai na fara aman na a tsakar gida.
Mm.
Me mutane za su gani? Sai jini, aman jini, aman jini, sai yi nake, sai yi nake, sai tun abincin da na ci din na sama saman, tun da abincin ya ƙare sai aman jini.
To. Mm. To.
Na yi ta aman jini, ga ciki ga yunƙuri, ciwon ciki, ciwon ciki, na rasa me yake min daɗi. Na gama aman nan da kyar, ya ce in sha ruwa, ina shan ruwa, sai wannan ɗaurayen aman jinin da na sai shi ma na ƙara sheƙo shi ƙasa. Sai na ji kuma ƙirji na kamar irin an ajiye maka gaushi ɗin nan, zafi.
Mm.
Sai ya ce in kuma kurɓar ruwa, saboda lokacin yana nan da na kurɓi ruwan nan, yanda kika san irin ki zuba wa ruwa, ki zuba gaushi ruwa, wannan irin wannan coyi ɗin da zaki ji, sai na ji kawai ƙirji na yana min wannan irin wani irin zafi yana ta farfasa ta ciki.
Eh. Mm.
To a taƙaice dai har dare har washe gari ban ci wani abinci ba.
Kuma ba ku je asibiti ba?
Ba mu je asibitin ba a wannan lokacin.
To. A da aman jinin kuka zauna?
Sai ya ce kira likita, ya kirawo, wai ai yana da likitan, sai ya kira likitan, sai ya duba ni, ya rubuta min magani. To ni maganin ma gaskiya saboda wannan ciwon da nake ji a cikin ƙirji na ban iya shan maganin nan ba, har gari ya waye ban ci komai ba.
Mm.
Sai da gari ya waye ne ma na dafa haka ruwan Lipton na sha, sannan na dan sami sassauci. To sai ya kasance lokaci bayan lokaci ina yin wannan aman, har muka je ya kai ni asibitin.
Mm.
To shine dalilin da ya sa ma ya ce in tafi gida. To da na zo gidan ma, a gidan namu ma ina yin irin wannan din, irin wannan aman, dan akalla ma na yi sau 2 kafin na koma.
Mm. To.
To daga baya dai sai abin ya yi sauƙi. To shine fa da muka koma da wannan yarinyar din. To bayan na koma da ita ma gaskiya na ci gaba da yin irin wannan ama.
Ko ba kwa zuwa asibiti?
Muna zuwa asibiti. To ai shine lokacin nake damun shi akan in je ni in fara awo din, tunda in wata matsala ce in aka mun gwaje-gwaje za a gane.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
To shikenan sai muka fara, na fara zuwa ta raka ni. To ban je na farko ba. To shine irin tsangwamar ta yi yawa, irin tsangwamar da yake min da farko sai ta fita da babu dama in zauna kusa da shi, babu dama.
Mm.
Sai ya daina ma shiga haka ɗaki na.
Mm.
Sai in a ɗaki na yake sai ya wuna a tsakar gida. In an kira sallah zai yi alwalarsa a tsakar gida ya tafi masallaci, zai dawo.
Mm.
Irin in yana gida kenan, irin zaman da yake na weekend, to sai alwalarsa ya je masallaci ya dawo, a wannan tsakar gidan zai riƙa zama, ba zai koma ɗaki na ba wani lokacin sai ɗayan dare in na yi bacci.
Mm.
Sai dai in wanka zai, wani lokacin kuma iya tashi da sassafe in yi wankansa zai fito, ba zai koma ɗakina ba. In ya dawo ma, in ma ya fita a rana, to ba zai koma ɗakina ba sai yayi wannan zaman tsakar gidan. Wallahi sai dare yayi dare na yi bacci sannan zai je ya kwanta. Sai yasa aka siyo mishi wata katifa irin wata wadda ake naɗe ta kaman tabarma, sai yake shimfiɗawa a ƙasa a tsakar ɗakina yana kwanciya.
Mm. Mm. To.
Wannan ajiyan kuɗi da yake bayan mu, ya ba wannan ya ba wannan, sai ya daina bani.
Subhanallah. Mm.
Wannan irin makilin haka a cikin ɗakina, gafa makilin ɗin ina da shi, sai ya ce da nashi a ɗakin wanci.
Mm. Mm. A ɗago.
Eh, brush ɗin zai bani na ɗakina, sai ya ce ki je ki ce wance ta lakato min makilin.
To.
Sai in je ni da wannan uban cikin na ga zan tafi in je in ce ya ce ki bashi makilin alakato, ita ta karɓo brush ɗin ta je ta lakato ta kawo min in mayar mishi da sabulun wanka a ɗakina. To irin wanda take haɗawa irin mai haɗe da na Salo ɗin nan na haɗe-haɗe.
Mm. Mm.
To za ta ce zai ce a je a lakato mishi sabulu a ɗakin wance. Haka za ta lakato min a ɗan yatsunta guda biyu, sai ta lakata min a nawa ƴan yatsun.
To.
Ni kuma in naje sai in lakace shi a jikin soson wankan shi. In ce gashi nan. Sai ya daina kawo min wankakkun kaya ɗakin ta. Haka zai aike ni in zai yi wanka nan, je ki karɓo min kaya a ɗakin wance.
A'a.
In tafi ruƙui ruƙui in je in karɓo kaya. In ya kawo wankakke sai dai ya wuce ta can. Ni kuma a ɗaki na za a riƙa tara na datti, sai dai a ɗibi na datti a fita da su. In an dawo da wankakku sai a wuce ɗakin ta. Na rasa me yake faruwa. Na rasa me yake faruwa. To dama akwai maganan da ya taɓa riƙewa a ransa lokacin na manta a baya ne kwana na 3 a gidan.
Mm.
Sai yake faɗa min irin halin da ya shiga na zama da ita a ranan tana mishi irin ba daɗi ɗin nan.
Mm.
Sai ke cewa yanzu ma kin ga kwana na 3 sai ta ce za ta je gidan yatta, wai za ta je duba ta bata da lafiya. To da ya shiga ya zauna a bakin gado haka za ta ɗauko abu a kan durowanta a akwati kawai ta rikito mai da akwatin kan kafaɗarsa.
Kai.
Sai da nan ɗin sai yanke haka kafaɗarsa ta iya yanke. Sai yake nuna min kin ga abin da wance ta min dama ta saba, dalilin da yasa na ƙara aure kenan kaza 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 kaza. Yana ta gaya min dai laifinta. To ni kuma daman na sha jin cewar maza in dai matan su biyu irin suna kawo irin wani zai iya kawo zancen matarsa, ke ma kuma taran zai iya kai zancen ki.
Zancen wata. Sosai.
Sai nake cewa kawai ka yi haƙuri, mu mata dama yan sai an yi haƙuri in za a zauna da mu. Haka dai nake dai ɗan kakkaucewa saboda ni ya daina faɗa ma wata ran ni ma dole zan mishi abin da zai je gaya mata in suna daɗi.
Mm. Mm.
Sai ya riƙe wannan abin a ransa, ai ban tsaya na saurare shi. To shine fa a wannan lokacin da ya daina ajiye komai a ɗaki na ɗin, ashe ni ban san hawa ba ban san sauka ba, ashe dai duk akwai abubuwan da take gaya mishi na yi ni ban sani ba.
To. To.
To ni ko ina fama da kaina. Wata ran kawai sai nake sai uwar ɗakin ta ta zo, dama kuma uwar ɗakin nata sun taɓa zaman haya ne gida ɗaya kafin ya nashi.
Mm.
To sai ta zame mata kamar uwar ɗaki saboda ita ma iyayenta sun riga sun daɗe da rasuwa.
Mm.
To shine fa take ta zame mata uwar ɗaki, komai sirrinta ta sani ɗin nan. Sai ya kirawo ta wata ran na ƙi cin abinci, na ƙi fitowa daga ɗaki, na ƙi karɓan in dai ta kira ni ta in zo mu ci mu karya na ƙi zuwa, in zo mu ci abinci na ƙi zuwa, komai dai sai ya shigo ɗaki na. Sai ita kuma ranar matar ta zo.
Mm.
Sai yake cewa sai take sai ya shigo ɗaki na yake cewa me yasa na ƙi cin abinci, me yasa ne kaza ne kaza. Na ce kawai ba komai. To daman lokacin ba a yi magana ba amma fara zuwa asibitin awon ba.
Mm.
Sai nake cewa ga ni da ciki ka ƙi ka kai na awo, ka daina min kaza, ka daina shigo da kayan ka ɗakina, ka daina amfani da makilin ɗin ɗakina, ka daina amfani da sabulun wanka.
Komai dai kika mai ƙorafi.
Ne mai ƙorafi dan ce ni sai dai ka cire min mai datti ka ce ka aike ni in karɓi wancan, ni to in dai ba za ka yi min adalci a zamana da kai ba kawai ni ka gaya min na san a wace matsaya nake.
Mm.
Sai yake cewa na taɓa ce mishi dama mu mata sai an yi haƙurin zama da mu, kowace mata ƴar kanta ce, dama aikin fara nuna min ke ma ƴar kanki ce.
To, ya ce.
Kaza kaza kaza. Eh, sai na ce ni dai ba haka muka yi da kai ba, zancen wance ka kawo min a gaban wannan uwar ɗakin nata.
Mm.
Na ce zancen wance ka kawo min, amma kuma daga baya sai na nuna maka ni ma wataran zaka iya kai ni zance na wajen ta, bai kamata ba, shi yasa na gaya maka wannan magana. Sai a take sai yake cewa tsakanina da ke, sai ya ja min Allah ya isa.
To.
Ba haka muka yi da ke ba. Sai ya irin musu haka a dake a gaban uwar ɗakin ta ne.
Mm.
Sai na ce to shikenan, ni ma kuma sai na ce to ni kuma in ba haka ba ne ba, ni ma in ne maka Allah ya isan ai kaga ba za ka ji daɗi ba, saboda ni a lokacin gaskiya da ƙuruciya, shi kuma babban mutum ne.
Mm. Kuma yayi wannan kalan.
Sai ita kuma shi da ya min Allah ya isa da farko da ba ta yi magana ba ita uwar ɗakin wannan abokiyar zamana.
Mm. Sai da kika faɗi naki.
Sai da na faɗi nawa sai ta ce ai bai kamata in mai Allah isa ba, shi ba namiji ba ne ba, yanzu zai iya fita mota ta taka shi ya mutu, ai ni ne asara. Nace wallahi ba ni ne asara ba, gaba ɗayan mu muka yi asara. Nace dan abin da ake min a cikin gidan nan, nace gara ma kowa ya mutu. Irin dai na fushi ɗin nan nake ta faɗa ni ma maganganu na. Shine ta bashi shawara ta ce to kai ni ya kai ni a min awu din da sauransu. So shine fa yasa matar tashi ta raka ni wannan awu din. To ana nan ana nan na je awon sau ɗaya, ban koma na biyu ba, an bani sati 4.
Mm.
Sai ya kira ni dai abin dai kamar dai sai na ga na dan fara samun sassauci daga wannan lokacin. Sai yake cewa wance ya kira ni yake cewa zo. Sai na zo ni sai na durƙusa haka kamar yadda na saba tunda kora ta yake yi. Da na durƙusa sai yake cewa zauna da kyau. Sai na zauna. Sai yake cewa wance daman kiran ki ne, gani ne kin ga baki da kowa a garin nan, baki da uwa, baki da uba, baki da kowa, yanzu haihuwa ta kama ki ya zaki? Sai na ce ai ina da Allah kuma ina da kai. Sai i dariya ce to ni namiji ne ai me zan miki? Sai nake ce mishi ato, nace ni dai ai ba ni da kowa sai kai din, tunda ni kai na sani kai ka kawo ni. Sai yake cewa to yanzu shawarar da zan baki, ki je ki da zaki daure sai ki yi haƙuri ki je gida, idan kika je gida kika haihu lafiya sai ki dawo, in kika haihu lafiya sai in je in ɗauko ki sai ki dawo.
Mm.
Sai na ce to shikenan. Sai na murna kaman ya sa na aljanna, saboda ni a takura nake a cikin gidan nan, bakka da abokin hira, shi baya hira da ni, baya ma shiga ɗaki na, baya ma komai ma ni ya daina, ni kaɗai nake rayuwata.
Mm. Komai dai.
To sai na ji daɗi a lokacin nan ma yasa na haɗa kayana. Ya ce to jibi nan da kwana 2. Allah Allah nake inda ka san sati nawa za a yi ko shekara ma, sai Allah Allah nake lokacin nan ya zo.
To, mu ma lokacin ya zo amma na tsayawa.
Sai kuma masu sauraro a tara a shiri na gaba sai a ji yadda za a kasance.